Ɗaya daga cikin manyan yaƙe-yaƙen da aka yi a Gabas ta Tsakiya sama da shekaru 50 da suka shuɗe shine wanda a yanzu ba a cika magana a kansa ba, ko kuma in ce ba kowa ba ne ya san an yi shi. A shekarar 1980, ƙasashe mafi ƙarfin iko a Gabas ta Tsakiya, Iran da Iraq, sun fafata wani ƙazamin yaƙi na tsawon shekaru 8. Wannan yaƙi ya kasance ɗaya daga cikin munanan yaƙunan da aka yi amfani da makamai masu guba tun bayan yaƙin duniya na farko. Yaƙin ya bar ƙasashen biyu cikin wani mawuyacin hali a fannin tattalin arziki. Wannan yaƙi shi ya ɓaɓɓalla Gabas ta Tsakiya zuwa ƙungiyoyi da har yanzu suke tsoma hannayensu a cikin kowane irin yaƙi a yankin. Wannan yaƙi shi ya saka ƙasar Amurka da Iraki a wando guda, har Washington ta kusa mamaye Iraq. Wannan yaƙi shi ya saka ƙasar Iran cikin halin rashin jituwa da yawancin ƙasashen duniya, musamman ma na yammaci. Masu kallona, wannan shine yaƙin Iraq da Iran.
Fanatical defenders of Iran's revolution.
A shekarar 1979, ƙasar Iran na tsakiyar juyin juya hali. Ƙasar na ƙoƙarin ficewa daga mulkin wani sarki da ƙasar Amurka da Birtaniya suka kafa bayan sun haɓarar da shugaban mulkin dimokuraɗiyya na ƙasar Iran a tsakanin shekarun 1950. Sunan wannan sarki Shah Muhammad Reza. Bayan ya kwashe tsawon shekaru yana mulkin sa na cin hanci da rashawa da wadaƙa da kuɗin ƙasar, sai al'umma suka yi gangami domin tumɓuke shi da ƙarfin tsiya. Inda suka kafa ƙasar Jamhuriyar Musulunci ƙarƙashin jagorancin Ayatollah Ruhollah Khomeini. Khamenei da sauran wasu jigajigan malaman aƙidar Shi'a suna son kafa dokokin addinin Musulunci a Tehran, dokokin da yawancin ƙasashen yamma da tarayyar Soviet suke kallo a matsayin masu tsauri. Inda suka kafa wata hukumar soja da suka sanya wa suna da jami'an juyin juya hali, wacce aikinta shine tsayawa tsayin daka a juyin juya halin nasu domin murƙushe sauran ƙungiyoyin da suka ba da gudunmawa a kifar da masarautar Muhammad Reza. Ƙasar Amurka dai na gefe guda tana kallon duk abubuwan da ke faruwa. Babbar ƙawarsu a yankin mafi samar da ɗanyen mai ta sauya sheƙa daga ƙawa zuwa babbar abokiyar gaba. Amma kuma wannan juyin juya hali na ƙasar Iran ya yi mummunan tasiri a gabaki ɗaya Gabas ta Tsakiya. Domin Tehran ta riƙa tura saƙonni ta gidajen rediyo zuwa sauran ƙasashen yankin, kamar ƙasar Saudiya, Lebanon, Kuwait da Iraq, inda suke kira ga al'ummar ƙasashen su miƙe tsaye su ma su kifar da nasu shugabannin. Dubara dai ana ita ce faɗaɗa yunƙurin nasu zuwa sauran ƙasashen Larabawa domin samun sabbin ƙawaye. Shugabannin ƙasashen Larabawa na wannan lokaci da suka kasance 'yan aƙidar Sunni ba su ji daɗin wannan al'amari ba, kuma ma ba sa son shi kwata-kwata. Shugaban ƙasar Saudiya na wannan lokaci ya fargaba cewa shi ma al'ummar ƙasarsa za su iya miƙewa tsaye su kifar da shi kamar yadda ta faru a ƙasar Iran ɗin. Haka ma shugaban ƙasar Iraki Saddam Hussein ya fargaba cewa 'yan aƙidar Shi'a mazauna ƙasarsa za su iya kifar da shi, domin akwai 'yan aƙidar Shi'a masu ɗimbin yawa da ke zaune a iyakar ƙasar ta gabashi. Sai dai ta wani ɓangaren Saddam Hussein na kallon hakan a matsayin wata babbar dama. Iran da Iraq sun jima suna rigima akan wata hanya ta ruwa da ke kan iyakar su. Hanya ce da ta haɗa su da tekun Fasha, hanyar da ƙasashen biyu suke bi wajen fitar da ɗanyen man su zuwa kasuwannin duniya. A ƙarƙashin wata yarjejeniya da ƙasashen biyu suka kulla tsakaninsu a shekarar 1975. Yarjejeniyar ta tilasta Saddam Hussein ya cire hannayensa wajen yin iko da wannan hanya domin ƙasashen biyu kowa ya amfani da ita cikin kwanciyar hankali. Amma Saddam Hussein ya tsani wannan yarjejeniya. A wannan lokaci ne ya fara tunanin cewa wannan lokaci ne da ya kamata ya karɓa wannan hanya da ƙarfin tsiya. A Iran kuma, juyin halin ya ba ƙasa a rarraba kuma cikin rauni. Khamenei da dakarunsa na ci gaba da yakar sauran ƙungiyoyin siyasa domin samun ikon ƙasar baki ɗaya. Ita kuma hukumar sojin ƙasar Iran ɗin da Amurka take ɗaukar nauyi da bayar da horo sun galabaita. An kashe yawancin shugabanninsu, an jefa sauran gidan kasa bayan wannan juyin juya hali. A bisa ka'ida dai dakarun sojin Iran ɗin za su iya murƙushe na ƙasar Iraki a kowace irin mamaya, amma kuma bayan wannan juyin juya hali ba za su iya yin komai ba. To a nan ne Saddam Hussein ya hango dama na murƙushe ƙasar baki ɗaya. Ta wani tsagen kuma, Saddam Hussein shi ma dama can yana da wani shiri nasa na haɗe ƙasashen Larabawa ƙarƙashin ikonsa. A ganinsa idan ya mamaye ƙasar Iran, kila sauran ƙasashen Larabawan su koma bayansa. Ya yi tunanin cewa mafarki ne da zai iya cimma cikin ƙanƙanin lokaci, don haka a watan Satumba shekarar 1980, Saddam Hussein ya shirya dakarun soja har guda 10,000 domin tsallaka iyaka su mamaye Iran. Abin da ke shirin faruwa a wannan lokaci ba kawai farkon yaƙi ba ne. Saddam Hussein zai fara wani al'amari ne da zai sauya fasalin Gabas ta Tsakiya baki ɗaya na sama da shekaru 40. Yaƙi tsakanin 'yan juyin juya hali da mai neman ƙarfin iko.
تكريمه إلى هذا اليوم لأن شغلته مفردة وحدها، يعني لها خاصية.
Asalin yaƙin da ya soma ne a lokacin da Saddam Hussein ya tura jiragen yaƙinsa su kai harin bazata Iran kan sansanin sojinsu. Su kuma waɗannan dakaru nasa 10,000 sun shiga Iran ɗin ta wani yanki da ake kira da Basra zuwa kudancin ƙasar.
Saddam Hussein ya ƙara buɗe wani filin dagar ta arewaci domin karɓe yankunan da ke kan iyaka da sunan raba kawunan sojojin na Iran da kuma matse musu lamba. Sannan har-hare da ya kai ta sama zuwa Tehran kuma bai yi nasara ba, inda ita ma Iran ɗin ta mai da martani ta sama zuwa yankunan Iraki. A wannan hari ta tarwatsa musu tashoshin man fetur ɗinsu. Tehran yana da wasu jiragen yaƙi na sama da Amurka ta baiwa tsohuwar gwamnatin ƙasar. Hakan shi ya ba su ƙarfi ta sama. Cikin sauri wannan yaƙi ya janyo sabbin 'yan wasa a yankin. Isra'ila ita ce ta farko a layi, inda ta riƙa sayar da makamai a sirrance ga sabon gwamnatin ta Iran saboda tana so su ci gaba da wannan yaƙi. Hakan shi ya baiwa sojin saman Iran damar kare saman su. Gaskiyar dai ita ce Iran da Isra'ila ba sa shiri ko kaɗan, amma ta fi kallon Saddam Hussein a matsayin babbar barazana. Shi yasa suka yanke shawarar baiwa Iran ɗan gudunmawa. A wannan lokaci dai Iran na buƙatar sojin da su fafata a wannan yaƙi. Hakan yasa ta riƙa sakin sojin da ta kulle a lokacin juyin juya hali, al'amarin da ya sake haɗa kan ƙasar baki ɗaya domin fuskantar wannan mamaya ta Saddam Hussein. Bugu da ƙari, a wannan lokaci ne ƙasar Saudiya da Kuwait suka shigo cikin tafiyar ta hanyar ba da tallafin biliyan daloli ga Saddam Hussein domin sayan makamai, saboda su ma suna so a rusa ƙasar Iran ɗin. Al'amarin da ya ci gaba da raba kawunan ƙasashen yankin tsakanin 'yan aƙidar Sunni da 'yan aƙidar Shi'a. 'Yan aƙidar Sunna na tsoron sauyi, su kuma aƙidar Shi'a na son mayar da yankin gabaki a ƙarƙashin su. Ta gefe guda kuma China na can tana kallon wannan yaƙi. A wannan lokaci ta ce ba za ta goyi bayan kowa ba, za ta kasance tsaka tsakiya, amma ta riƙa amfani da wannan dama wajen sayar da makamai ga ɓangarorin biyu. A wannan lokaci China ta zama babbar mai sayar da makamai gwamnatin ƙasar Iran. Gabaki ɗaya shekarar 1981 ta ƙare musu ne akan iyaka suna fafatawa. A wannan lokaci ne Majalisar Ɗinkin Duniya ta shigo al'amarin domin yin sulhu tsakanin Saddam Hussein da Ruhollah Khomeini. Burinta shine kawo ƙarshen wannan yaƙi da ke ci gaba da barazana ga masaman man fetur ga duniya, ba tare da sun san cewa ma yanzu ne ma aka fara yaƙin. Shi Saddam Hussein ya amince da yarjejeniyar, shi kuma Ruhullah yaƙi. Ba don kuma saboda wannan yaƙi ya fara zama wani abu mai amfani a gare shi. Ya fara zama wani abu mai muhimmanci ga manufofi da burukansa na haɗe ƙasar baki ɗaya tare da janyo tsofaffin dakaran sojan ƙasar na Iran ƙarƙashin ikonsa, saboda nan gaba kada su ƙara ƙalubalantar mulkin shi. Ruhullah yana so a ci gaba da wannan yaƙi. Ya buƙaci Saddam Hussein ya sauka da kan karagar mulki, in kuma ba haka ba za a ci gaba da wannan yaƙi har sai sun kawo ƙarshen mulkinsa, al'amarin da ya sa Saddam Hussein ya koma ruwa. A wannan lokaci ne ƙasar Iran ta kai wa Iraki wata babban mamaya, domin wannan lokaci kawunan sojin su biyu a haɗe suke, inda suka ƙwace yankunan da Saddam Hussein ya mamaye tun a farkon yaƙin har ma da tsallaka cikin Iraki. A wannan taƙi ne mafarkin Saddam Hussein na mamaye Iran ya mutu, inda ya leƙa Amurka domin neman taimako. Washington kuwa dama jira take, tana ta neman hanyar da za ta bi domin shiga wannan yaƙi. Cikin sauri suka amince da tallafawa Saddam Hussein. Kuma dama an ba ku manta ba, suna da tsohon cikin Iran. Nan fa suka riga tallafa masa da duk bayanan sirri. Hukumar leƙen asirin ƙasar Amurka CIA ta ringa taimaka masa da bayanan sirri akan duk wani motsin sojojin Iran. Ana cikin hakan ne ƙasar Iraki ta ƙara samun sabuwar ƙawa, wato tarayyar Soviet, wadda ake kira da Rasha a yanzu. A wani lokaci Rasha ita ma tana cikin yaƙi a ƙasar Afghanistan domin murƙushe ƙungiyoyin addinin Musulunci. Tarayyar Soviet ta june da Amurka wajen baiwa Saddam Hussein gudunmuwa, inda tarayyar ta Soviet ta zama babbar mai sayar da makamai a ƙasar Iraki. Sai dai kuma tsakanin tarayyar Soviet da Amurka su ma fa a wannan lokaci ba shiri suke ba, suna cikin yaƙin cacar baki, wato Cold War kenan a turanci. Amurka da tarayyar Soviet na goyon bayan ɓangare guda, suna goyon bayan ɓangaren da ke ƙin kawo sauyi a Gabas ta Tsakiya. A farko-farkon shekarar 1982 ne ƙasar Iran ta fara nisa wajen mamaye yankuna a Iraki, inda suka mayar da hankali kan birnin Basra. Idan har Iran ta ƙwace wannan birni na Basra, to za ta katse Iraki da gabar tekun na Fasha, wanda hakan zai hana su fitar da ɗanyen mansu zuwa kasuwar duniya. Kuma wannan lokaci an fi sojojin Iraki yawa. Hakan yasa suka fara haƙa ramuka a filin daga, dasa bama bamai a ƙarƙashin ƙasa har ma da katangun waya, duk da sunan hana dakarun sojan na Iran mamaye wannan birni na Basra. Inda yaƙin nasu ya fara kamanceceniya da tashin hankalin yaƙin duniya na farko, su riƙa musayar wuta a tsakaninsu da makaman atilari. Wannan lokaci an rasa dakarun soji masu ɗimbin yawan gaske. Amma fa duk da haka sojin na Iran ba su iya ƙwace wannan birni na Basra ba. Sai dai hakan ya sa Saddam Hussein jin cewa kamar an shigo cikin gidan shi an ci shi da yaƙi. A nan ne kuma kamata mai da hankali zuwa arewacin Iraki, inda wasu 'yan kabila da ake kira da Kurdawa ke zaune. Ya wannan kabila dai ba su da yawa Iraki, kuma Saddam Hussein ya matse musu lamba iya matsewa. A wannan lokaci ne suka fara tunanin cewa wannan shine lokacin da ya kamata su yakice kansu daga Iraki domin kafa ƙasar tasu ta daban. Nan fa suka ringa musayar wuta da dakarun sojin Iraki tare da karɓe wasu yankuna da garuruwa da ke kusa da su. Da haka a wannan taki Saddam Hussein ɓangarori biyu yake yaƙa. Ɗaya daga cikinsu yana cikin gidan shi. Gwamnatin Iran ta riƙa tallafa sojin na Kurɗa da makamai da kuɗaɗe. 'Yan wannan kabila suna zaune ne a yankin da ya fi arzikin man fetur na Iraki, kuma za su iya riƙe yankin tare da yi wa Saddam Hussein iyaka da samun wannan mai. Hakan kuma na da matuƙar muhimmanci ga Saddam. Sai fito da wata dabara domin tabbatar da cewa Wannan yanki bai kubuce a hannun shi ba. Saddam Hussein ya rura wutar wannan yaƙi ta hanyar amfani da wani makami mai gubar gaske da Tura suke kira da phosphorus, ko kuma ku kira shi da chemical weapon. Ya riƙa amfani da shi akan dakarun sojin na Kurda da na Iran. Ana harba wannan makami ne a iska kuma yana da haɗarin gaske. Yana ƙona fatar mutum, yana makantarwa. Kuma ma haramun ne amfani da shi a kowane irin yaƙi a ƙarshen dokokin ƙasa da ƙasa. Amma manyan ƙasashen duniya suka kauda idanunsu, suka riga goyon bayan Saddam Hussein, suka yi kamar ba sa ganin abin da ke faruwa. Hasali ma ƙasar Amurka sai ta ringa tura Saddam Hussein maƙudan kuɗaɗe a san bayanan sirrin da suke bashi, har ma da gyara dangantakar da ke tsakaninsu da Iraki wadda ta daɗe da wargajewa. Hakan ya baiwa Saddam Hussein damar siyan kayayyakin fasaha da gurin Amurka da zai taimaka musu wajen haɓaka ayyukansu na ƙera makamai, har ma da shi wannan makami mai guba. Ƙasashen yamma na son Saddam Hussein ya ci gaba da wannan yaƙi, domin a yaƙin sun tashi daga masu goyon bayansa sun koma masu amfani da shi wajen murƙushe gwamnatin Iran. Sun tabbatar mashi da cewa zai iya ci gaba da amfani da waɗannan makamai masu guba ba tare da ya fuskanci hukunci ba bayan yaƙin. Wannan makami shi ya taimaka masa Saddam Hussein wajen korar dakarun sojin Iran, inda ya kai yaƙin zuwa wani babban mataki. A shekarar 1984 ne yaƙin nasu ya koma kan man fetur. Ƙasar Iraki ta fara kai wa tankokin jiragen ruwa masu ɗauke da man fetur ɗin ƙasar Iran hari a tekun Fasha ta hanyar amfani da jiragen yaƙi na sama da sabuwar 'yan wasa a yaƙin Faransa ta bashi. Kuma Saddam Hussein bai tsaya a nan ba, ya gargaɗin kai hari kan duk wani jirgin ruwa da ya faka a tashar jiragen ruwan Iran, ba ma jiragen ruwan Iran ɗin ba. Ita ma dai Iran ɗin ba tsayawa ta tana kallo ba, ta riƙa mai da martani ta hanyar kai wa jiragen ruwan ƙasar Iraki masu ɗauke da man fetur hari. A yanzu ɗanyen man da kusan gabaki ɗaya duniya ta dogara da shi ya shiga tsakiyar wannan yaƙi da ke ci gaba da ƙara muni. Bangaren bidiyo sun ci gaba da kai wa ɗaruruwan jiragen ruwa hari, wanda ya sanadiyar mutuwar matukan jirgi kimanin 400. Hakan yasa ƙasar Amurka ta turo jiragen yaƙin ta zuwa wannan teku na Fasha domin tara hare-haren da kuma yi wa jiragen su rakiya. Washington dai ta sa ran cewa kasancewa ta wannan guri zai kawo ƙarshen hare-haren nasu, yayin da ita kuma Iran ke ci gaba da ƙara yin nasara a filin daga. Ta ci gaba da mamaye yankunan Iraki tare da ƙara ƙaimi wajen kai hare-hare gaɓar tekun Iraƙin da ke Basra. Ana cikin hakan ne sai aka shigo shekarar 1985, lokacin da Saddam Hussein ya gama shirya zai ɗauki wani babban mataki da zai baiwa duniya mamaki da tsoro. Saddam Hussein ya riga harba rokoki masu linzami zuwa ga baki ɗaya biranen Iran, a ciki har da babban birnin ƙasar Tehran. A sakamakon hakan, kimanin mutane 16,000 ne suka rasa rayukansu tare da raba dubbunai da gidajensu. Ita ma Iran ta mai da martani, ta riƙa kai har-har sak irin na Saddam Hussein zuwa ga baki ɗaya biranen ƙasar Iraki, musamman ma babban birnin ƙasar Baghdad. Harin nasu ya riƙa sauka kan asibitoci, makarantu, tashar motoci da dai sauransu, wanda ya sanadiyar mutuwar mutane da dama. A yanzu dai yaƙin ya shafi fararen hula da basan hawa ba san sauka ba, son zuciya ne kawai na shugabanninsu. Babu inda yake mafaka a gare su, ta ko ina hari zai iya zuwa, al'amuran da yasa suka fara guduwa daga ƙasashen biyu. Wannan al'amari dai ya bar iyalai da dama cikin kuna da raɗaɗi na rashin 'yan uwansu, wasu ma sun rasa gabaki da danginsu a cikin wannan yaƙi. A nan ne kuma ƙasar Amurka ta fara abin da ta saba, wato munafunci, tare da siyar da makamai gwamnatin ƙasar Iran. Hakan ya baiwa sojin na Iran damar fuskantar sojin Iraki yadda ya kamata, wanda su ma gwamnatin ƙasar Amurka ke goyon baya. A wani lokaci dai Ronald Reagan shine shugaban ƙasar Amurka. Ya rinka amfani da kuɗaɗen waɗannan makamai da yake sayawa ɓangaren biyu wajen ɗaukar nauyin wata ƙungiya ta adawa ga jam'iyyar Communist, wato jam'iyyar 'yan gurguzu a ƙasar Nicaragua. Bisa tsari dai kamata a ce komai ya tafi cikin shiri. Sai dai cikin sauri asirin Amurka ya tono. Ta gefe guda kuma ƙasar Kuwait na ci gaba na matse Washington lamba ta kare mata jiragenta a wannan teku. Har-haren da ƙasar Iran ɗin ke kaiwa jiragen ruwa a tekun ya fara tasiri a cikin ƙasar su. A sakamakon hakan yaƙin ya ci gaba da zuƙo Amurka cikinsa. Kasancewa Amurka a tekun Fasha na ci gaba da girmama, inda aka riƙa makala jiragen ruwan Kuwait tutar ƙasar Amurka domin kare su daga wannan har-hare na Iran. Sai kuma a watan Maris ɗin shekarar 1988, sojin Iran sun je sun haɗe kai da sojin Kurɗawa da su ma suke fafatawa da dakarun sojin Saddam Hussein. Suna wannan faɗa ne domin karɓe wani gari a hannunsu da ake kira da Halabja. Sun ce ƙwace wannan gari zai matukan tasiri kan Saddam Hussein. Sai dai ba san cewa shi ma yana can yana shiri don mayar musu da wani mummunan martani ba. Abin da ya faru a gaba ya kasance mafi muni da kowa bai taɓa tsammanin zai faru a wannan yaƙi ba. Sojin Iraki sun riƙa sakin wasu manyan bamabamai a wannan gari da aka cakuɗa da wancan makami mai guba da suke kira da phosphoron. Idan makamin ya sauka, bayan fashewa da zai kona gurare, sai ya saki wannan hayaki mai guba. Cikin sauri hayakin ya riƙa shiga lungu, kwararo kwararo da sako na wannan birni, har ma da maɓoyar ƙarƙashin ƙasa da mutane da dama suka fake. Wannan hari ya kashe dakarun sojin Kurɗa sama da 5,000 tare da fararen hulan da ba a da tabbacin adadin su. Harin wani ɓangare na shirin Saddam Hussein na shafa yan wannan kabila baki ɗaya. Dakarun sojin na Iraki sun ci gaba da shiga ƙauye bayan ƙauye suna sauke waɗannan bamabamai tare da harba duk wanda ya tsira da rai. An yi kiyasin cewa harin ya kashe mutane sama da 50,000 zuwa 100,000, wanda yanzu ake kira da kisan kiyashi, wato genocide kenan a turanci, kuma ɗaya daga cikin manyan laifukan yaƙi da Saddam Hussein ya aikata. Ƙasar Amurka dai tana sanar da cewa hakan za ta faru.
A cewar wannan rahoto, ƙasar Iran suka ɗora laifi ga baki ɗaya. Wani al'amari da ya faru kan al'ummar Kurdawa ya zama aya ga al'ummar ƙasar Iran, inda suka fargaba cewa idan Saddam Hussein ya gama da su, zai iya dawowa Iran da waɗannan manyan makamai nashi masu guba. 'Yan ƙasar sun fara guduwa zuwa manyan tsaunuka domin fakewa. Zuwa wani lokaci kuma, bayan kwashe tsawon shekaru 8 ana fafata wannan yaƙi, sai tattalin arzikin ƙasar Iran ya fara ƙasa. Shugaban koli na ƙasar Ayatollah Ruhollah Khomeini ya riga fuskantar matsin lamba a cikin gida kan ya kawo ƙarshen wannan yaƙi. Sama da mutane miliyan 1 ne suka rasa rayukansu a wannan yaƙi. Bangaren biyu dukkan suna neman mafita saboda sun yi ƙasa ta kowane ɓangare, makamai da tattalin arziki. Ta gefe guda kuma, kwamitin tsaron Majalisar Ɗinkin Duniya ta matse wa ɓangaren biyu lamba da su amshi tayin kawo ƙarshen yaƙin. Washe gari a watan Yuli shekarar 1988, wani jirgin sojin ruwan ƙasar Amurka da ke zaune a tekun Fashan ya harba wani jirgin sama na fasinjoji da ya taso da ƙasar Iran. Wannan hari ya kashe duka fasinjoji 290 da ke cikin jirgin. Ƙasar Amurka ta fake da cewa ai haɗari ne. Sun ɗauka wai jirgin yaƙi ne, ba san jirgin fasinjoji ba ne. Haka dai aka bar magana, suka biya diyya ga duka iyalan da al'amarin ya shafa. Shugaban ƙasar Amurka na wannan lokaci Reagan ya aika da rubutaccen wasiƙa zuwa ga Iran na neman yafiya. Amma kuma ba gwamnatin ƙasar Amurka bace da kanta ta tura da wannan wasiƙa, shugaban ƙasar ne kawai ya ga dama ya aika da wasiƙar ba tare da sa hannun wani ɓangare na gwamnatin ba. Sannan kaftin ɗin wannan jirgin ruwa nasu da ya harbo jirgin saman na Iran an ba shi lambar yabo, wanda hakan ya janyo zarge-zarge a ƙasar Iran na cewa ai da gangan Amurka ta harbo wannan jirgi. Kawai dai dabara ce na tilasta masa su anshi yarjejeniyar zaman lafiya. Ai kuwa a bisa tsoron wasu hare-haren na Amurka da kuma sabon yunkurin da sojojin Iraki suka yo, sai sojojin Iran suka janye daga filin daga, wanda a ƙarshe ɓangaren biyu suka amince da yarjejeniyar kawo ƙarshen wannan yaƙi. Yaƙin ya ƙare, amma duk da ɗauki ba daɗin da aka yi, babu abin da ya sauya akan iyakokin ƙasashen biyu, suna nan yadda suke kamar yadda aka fara wannan yaƙi. Ta wani ɓangaren kuma, wannan kamar so mun taɓa ne na yaƙe-yaƙe a Gabas ta Tsakiya. Domin an riƙa yaƙe-yaƙe tun daga wannan lokaci har zuwa yanzu da dukkan Amurka na da hannu, ko kuma in ce ƙasashen yamma na da hannu a ciki dumu-dumu. Wannan yaƙi shine tushen yaƙin cacar baki, wato Cold War, tsakanin Iran da Saudiya. Shine tushen yaƙin basasa a Lebanon, Syria da Yemen da dukkan su Amurka ke da hannu ta hanyar goyon bayan waɗanda suke so, wanda ke ci gaba da rura wutar rikicin. Amma wani babban al'amari dangane da wannan yaƙi shine shi ya lalata dangantaka tsakanin Iran da wasu manyan ƙasashen duniya, musamman Amurka. Wasu jigajigai a ƙasar Iran sun riƙa jin cewa ba su taɓa yarda da wata baƙuwa haure ba, musamman ma waɗanda ke da burin rusa masu ƙasa, inda suka yanke shawarar cewa mafita ɗaya suke da ita: mallakar makamin nukiliya shi kaɗai zai iya ceton su. A ƙasar Iran kuma, Saddam Hussein na ci gaba da shan matsin lamba a cikin gida. Al'ummarsa sun yi Allah wadai da shi, ga kuma zafin rashin nasarar da ya a mamaye ƙasar Iran. Ya riƙa fuskantar turjiya da tawaye da gurin al'ummarsa, wanda hakan ya sa ya riƙa amfani da ƙarfi wajen murƙushe su. A sama kan Saddam Hussein ya ƙare wannan yaƙi da basussuka masu tarin yawa na ƙasar Saudiya da Kuwait. Sai dai a nan ne ya farka daga baccin da yake yi. Ya gano cewa duka masu goyon bayansa suna yi ne domin amfani da shi. Ai kuwa bayan shekaru 2 Saddam Hussein ya kai mamaye a ƙasar Kuwait, inda ya ƙwace musu arzikin man fetur ɗinsu da sunan ɗaukar fansar abin da suka masa. Sai dai kuma a daidai wannan lokaci ne babban mai goyon bayansa a yaƙin da suka fafata da Iran ta juya masa baya, wato ƙasar Amurka. Cikin kwanaki 43 dakarun sojan Amurka suka kori dakarun sojin Iraki. Sun mai da Saddam Hussein saniyar ware a duniya, sun katse shi da sauran ƙasashen duniya a fannin kasuwanci, sannan suka mai da shi babban abokin gaba. Bayan shekaru 10 ƙasar Amurka ta ɗora Saddam Hussein laifin amfani da wannan makami na chemical akan al'ummar Kurdawa, inda suka ƙirƙirar mai laifi kan laifi har ta kai ga sun buƙace shi sauka da kan karagar mulki. Bayan 'yan shekaru aka samu sabon shugaban ƙasa a ƙasar Amurka, wato George Bush. George Bush ya amfani da wannan laifi a matsayin dalilin da zai sa ya kai mamaya cikin ƙasar Iraki domin kifar da Saddam Hussein. Kuma ya yi haka ne tare da goyon bayan jami'an da suka goyi bayan Saddam Hussein ɗin a lokacin yaƙin su da Iran. Da haka Gabas ta Tsakiyar da muke kallo a yau ta gini ne akan abin da ya faru a wancan lokaci. Idan Allah ya baku ikon zuwa ƙarshen wannan bidiyo, ina matuƙar godiya a gare ku. Muna godiya da gudunmawar da kuke ba mu, muna kuma roƙo ku ci gaba da ba mu wannan gudunmawa ta hanyar yi mana follow, like, share na wannan bidiyo. Mu kuma za mu tabbatar da cewa mun ci gaba da ga muku labaran duniya da tarihi kala-kala. Ni na ku ba shi ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a wani shirin namu.